Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa. Dan wani in ya gyaru, gani na za a ƙaru, cutar shi za a ƙwaru, lalacewar duniya ce. Mu haɗa kan mu tare, mun mu tsira tare, junanmu babu bari, abin kamar ciki da hannun kowa. Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa.
A wannan kamfani muna da motoci nau'ika irin na zamani don zamani ya tafi da kai. Muna da motoci kamar irin su Hoho Trucks, muna da su Iveco, muna da su Mack, muna da su DAF 95, muna da su DAF SF, muna da wato motoci na zamani na CNG masu aiki da iskar gas. Muna da tankunan suma wanda zaka jona ka ɗauka ka je ka ɗauko. Muna da boduka duka, duk wanda zaka ɗauka na amfanin duka na yau da gobe. Kuma muna sai da injinan su da su wani kayan gyaran su direct muke kawowa daga Turai, bayan da zaka je ka samu farashi daidai da namu. Sannan muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna da ɓangare wanda muka ware wanda muke ba da haya na kaya, ko da injiniyoyi za su yi aiki, 'yan kwangila ko gwamnati. Muna da graders ko payloaders ko roller ko tipper ko su excavators, duk abin da kake buƙata na aikin hanya ko wani aikin ka na musamman za ka samu. Sannan ina godiya ga kwastomominmu. Babban ofishinmu yana jihar Kano a Katsina Road, opposite Federal Secretariat a Kano, sai kuma ɗaya reshen mu da yake nan flyover Na'ibawa Zaria Road a jihar Kano, Najeriya.
Malam Yahuza.
Wallahi Alhaji Tanko, taron nan yayi.
Allah ko?
Wallahi Allah.
To ai alhamdulillah, haka ake so a kowane lokaci. Ya kasancewa in ka tara mutane ka faɗa musu gaskiya.
Ka zazzaga magana.
Kar ka je ka zuga ni.
Kuma magana taka mai amfani.
Kar ka je ka zuga ni.
Wanda kowa hankalinsa sai da ya tashi aka ɗauke wuta ɗin.
Malam Yahuza.
Allah Tanko kenan.
To ai ita rayuwa a kowane lokaci ka gaya mutum gaskiya.
Gaskiya ne.
Fuskance ta gaskiya ce.
Yara yara yara.
Kuma idan ya fuskance ta gaskiya sai kai wannan ɗin.
Wayannan yaran
Me yake faruwa haka?
Sun giwaye abu.
Mu leƙa mu gani.
Gani.
Kai, lafiya dai? Kai? Malam Yahuza. Wannan baka gane shi bane?
Faruku ne ai.
Dan gidan Malam Bashir.
Faruku ne ɗan gidan Malam Bashir mai yawa.
Wai Faruku ne dama dan gidan Malam Bashir?
Kai baka gane shi ba?
Ai ban gane shi. Ko mun gani ya faɗi wallahi.
Kuma yana ɗan numfashi ko?
Malam Yahuza, ka ki shiga. Abin da za a yi, kai sauri Gidan Malam Bashir. Ka gaya masa ga halin da ake ciki. Mu yanzu za mu kama shi, mu kai shi asibiti. Ka ce ya same mu a can.
Isa wani gudu.
Bismillah malam.
Da hannun kowa. Dan wani in ya gyaru, gani na za a ƙaru, cutar shi za.
To yallaɓai, an sa ruwan, babu wata matsala. Sai dai bisa binciken da na yi, gaskiya alamun ya fara shan kayan maye kuma mai ƙarfi.
Faruk ɗin?
Insha Allah.
Me ya haɗa Faruk da shan kayan maye?
Yallaɓai, ka san yaran zamani. Sai a hankali.
To Allah raba mu da yaran zamani. Allah raba mu da abokan zamani.
Da hannun kowa a tantance gummai nufin alkhairi, idan ɗan wani ya lalace bai sa idanu ya ƙyale. Da hannun sarki riƙon garma ko mutunci ma mai mutunci yake sama.
Umma, Umma, kalli kafar shi ya motsa, sani ya yi Faruk.
Faruk, Faruk, Faruk.
Rike ɗan wani dabara ce ba asara ba, da hannun kowa a gyara.
Za ka ci abinci? A kawo maka abinci.
Yaya Faruk, don Allah ka ci abinci. Yau kwanan ka ɗaya da yini ɗaya baka ci komai ba. Don Allah ka ci wani abu.
Ina wayarki?
Tana caji.
A gyaggyata da hannun kowa a gyaggyata.
Wani irin rashin lafiya ne. Sannu Faruk.
Allah sauka. Allah sauka.
Amin.
Hai. Ai an auna arziki.
Wato na kasa fahimta ko ne aljanu ne? A'a, farfaɗiya ce. Ni har yanzu na kasa gano kan wannan.
Ina ganin Alhaji, mu je waje sai mu yi abin nan. Eh, sai mu. Dan abin nan. Eh, mu je, mu je. Allah ya ƙara lafiya. Hajiya, za mu tafi. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Hai, Alhaji, sai haƙuri.
Wallahi ni Allah ban san ma abin ya kai tsamarin haka ba.
Ai, dan ma baka gan shi a cikin mawuyacin halin da muka same shi ba? Ai, da yanzu ba wannan magana ake ba.
Wai dan Allah su waye suka yi masa irin wannan mummunan aiki?
To ai abin da ya cika kwakwalwar mu kenan, mun kasa gano ansar.
A'a. To su waye abokanansa?
To ai ban tsammani yana da wasu abokanai ba.
Kaga Yahuza, duk ba wannan shine abin tambaya ba. Babu wata magana tuhuma a irin waɗannan al'amura. Lafiyarsa ita ce yanzu za mu sa a gaba, mu tabbatar cewa ya samu lafiya, kuma a ci ko mu ci gaba da addu'a Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Kuma likitoci su ci gaba da kallon sa da shi. Da Allah abin da za a yi kenan. Don haka ina za mu bakka ana. Yahuza, mu je sai ya rage ma hanya sai mu sauke ka ko?
To shikenan.
Shikenan. Allah sa.
Allah sauke. Allah sauke. Allah sa ka fara
Allah sa.
Da hannun kowa, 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 kowa.
Sannu ko Faruk. Ya jikin dai?
Da hannun kowa, Da hannun kowa, da hannun kowa. In ɗan wani ya gyaru a gani na ɗan kowa zai gyaru. In ɗan wani ya lalace kowa ma sai ta shafa.
So malam, jikinsa da sauƙi yanzu, amma a hankali zai samu ƙwarin jikinsa. Babu wata matsala. Sai dai ina so mu ɗan yi magana a waje.
Waje na?
To. Wannan ba. Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa.
To, wannan shine abin kula kenan. Kuma sai mu dage da addu'a. Kuma na fuskanta tun da muke karatu kamar akwai magana a bakinku.
Gaskiya ne akramakallah. Wato abubuwan da muka daɗe muna tattaunawa wanda suke damun mu a garin nan. Wanda idan baka manta ba mun yi maka nuna sashe da kai kan ku malamai ku riƙa yi wa mutane wa'azi, faɗakarwa akan wannan maganar illar shaye-shaye da sai da miyagun ƙwayoyi, wanda abin ku yi haƙuri kun ƙi ku ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kai, yanzu abin gashi yana nema ya fi ƙarfinmu.
Wannan gaskiya ne, domin tun da wannan abin ya faru a gidana, bacci ya ƙaurace mu. Abinci ina da ci ne kawai don maganin yunwa, amma ba don daɗi ba.
Malam, wannan babban lamari ne. Ba iya ku malamai ne abin zargi ba. Na ku nusar da mutane akan abubuwan da yake faruwa ɓangaren amfani da kayan maye a garin nan. A'a, mu kanmu al'ummar garin nan ko ya kamata a ce mu rinka tsawatarwa da yaranmu magana domin mu nusashe su akan hanya madaidaiciya, sannan daga baya kuma mu miƙa ƙorafinmu ga hukuma su ma su shigo su taimaka mana. Shine yawanci ake samun elders a gari mai faɗa a ji. To mu muna da ƙarancin su. Ba wai sai kana da kuɗi ba ko wani abu, a'a, duk inda ga abu bai yi ba ka tsawatar, ka ba wa kanka girma, na ƙasa da kai ma zai baka.
Malam Yahuza, wannan magana da ka faɗa ai gaskiya ce. Hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Kamata ya ga baki ɗaya mu tattaru mai maganin abin nan. Amma abin da ya sa malamai nake faɗa musu ko kuma nake so su tunatarwa, saboda maganarsu tana da muhimmanci. Mutanenmu suna ɗaukan maganar malamai fiye da yadda ba ka zato. Don haka ko da wasu ba su ɗauka ba, ina tabbatar da cewa wasu za su ɗauka. Kuma ina mai tabbatawa da cewa waɗanda za su ɗauka ɗin sai sun fi waɗanda ba za su ɗauka rinjaye ba. Ita wannan rayuwa muke ganin ta, idan mun ƙyale abin ya tafi sakaka, to ina so in tabbatar mana cewa yaranmu da za su taso su gaje mu, saboda ƙananan an tarwatsa su.
In gurɓata su, gaskiya ne. To, ku yi haƙuri. Ku ban ɗan lokaci kaɗan in nazari. Insha Allah za a maganta abu. Insha Allah. Amin, amin.
Me suka baka ka sha ne?
Allah umma, ban sani ba, ni ma ta yi suka mun na sha kawai, ban sani ba.
Yaya Faru, kai ma ai laifin kan daga baka abu sai ka sha.
Shi ne.
Ni wallahi kai na ma yake mun nauyi, kwanciya ma zan yi.
Sannu. Kina ji?
Tashi ki je ki dan abin da ya dace a tsakar gidan nan. Kin ji? Kai kuma jika saboda mu bar shi ya kwanta ya dan huta. Je ka waje.
Huzaifa, ba ka ji na ne ina maka magana?
Ina jin ki, Umma.
Huzaifa, na ga wani abu bai min daɗi ba, amma ina fatan ya zamanto mafarki ne. Allah dai ya sa ba da gaske ba ne. Ko baka ji na?
Ina jin ki, Umma.
Dan tunani na ya kai ina kallon ka da ka shiga shaye-shaye. Yi, ka kalle ni, eh. Ye?
Da hannun kowa a tantance.
Insha Allah hakan ma ba za ta faru ba, Umma. Ba zan yi abin da zan ɓata miki ba ko kuma in ɓata wani hanyar da ba ta gari ba.
Kallon ni ka gaya min haka. Tashi ka fita ka ban guri. Na ce ka tashi ka fita ka ban guri.
Da hannun kowa a tantance gummai nufin alkhairi idan ɗan wani ya lalace.
Zance ne wannan, ban yarda da kai ba.
Da hannun sarki riƙon garma ko mutunci ma mai mutunci yake sama har tukwici ma riƙon jinka hannu sosai ya fi so shi ma riƙe ɗan wani dabara ce ba asara ba. Da hannun kowa a gyarawa har da ɓatawa, idanu kar ku ɗaukewa, hannu ku sanyawa, tunani ma yana sawa ai taɓa cewa kulawa ta fi sangayya za a gyarawa. Da hannun kowa a gyaggyata, a gyaggyata, da hannun kowa a gyaggyata, kar a sharewa.
To Faruk, sai ka kula fa sosai.
Babu damuwa likita, insha Allah zan kula.
Ba matsala. Hajjaju, ni zan wuce.
To shikenan, mun gode. Kuma insha Allah zai kula sosai.
Ba matsala.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah kula da shi sosai.
Amin amin, mun gode. Aha. Ka gaida gida.
Ke kuma me kika zo kike tsaya mutane? Ki tafi ki je ki wanki wankin ki mana.
Ina farin cikin ka samu.
Zo ki wuce. A'a. Zo ki wuce. Kuma ka je. Allah ya baka.
Habiba, ina wani irin kallo ne, to cin ne ni za ki yi? Ko abincin za ki ci?
A'a, kawai dai ina kallon ka ne jiya yanzu fa ko magana ba kawai.
To ba gashi yanzu ina magana ba? Ido ma kika samu, tashi ki bani guri. Ba za ki tafi ba? Ko zan watsa miki ruwa in baki tashi ba.
Shikenan, Allah ya
To shi ke kawai. Waye?
Kowa da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa.
In ya gyaru, gani na za a ƙaru, cutar shi za a ƙwaru, lalacewar duniya ce. Mu haɗa kan mu tare, mun mu tsira tare, junanmu babu bari, abin kamar ciki da hannun kowa. Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa.